Suna cewa kai ba manzan Allah ba ne, ba aiko ka akai ba. To shine sai Allah ya ba da amsa, sai ya ce Muhammadun Rasulullah. Lallai Muhammadu kan manzan Allah ne. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana da sunaye da yawa. Kamar yadda na faɗa, wannan ɗaya ne daga ciki kuma shine ya fi shahara. Tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kafin shi akwai masu suna Muhammadu da yawa. Sunan Muhammadu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi aka fara raɗawa ba. Cikin al'adar Larabawa suna sa suna Muhammadu. Abin da yasa na yi dajiya a nan, na tsaya a nan, saboda muna zamanin da abubuwan da ba hujja ba ne, ba fifiko ba ne, sai mutane su mai da shi da molanka da ra'ayin riƙau ya zama hujja, bayan sun ƙirƙire shi kuma su zo a yi ta faɗa da su. Ba aya ba hadisi, la ilma wala aqala, la aqala wala naqala. Idan da a ce ka zama kai ka fara amsa sunanka a duniya, wannan falala ce, to da Allah zai ba wa annabi sunan da ba wanda aka taɓa kira da shi a duniya sai shi. Da haka wannan ba falala ba ce. A al'ada dole ne kowane suna za a samu wanda shi aka fara raɗawa sunan. Amma shin a ce kai aka fara raɗawa sunanka ko a garinku ko a ƙasarku ko a zamaninku, shin wannan falala ce? Ba wani dalili da ya nuna wannan falala ce. Da falala ce, da annabi Allah ya masa wannan. Domin a ka'idar da sahabbai suka faɗa, Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk abin da Allah ya ba annabi zaɓaɓɓe ne. Duk abin da Allah ya ba wa annabi zaɓaɓɓe ne. Ya zaɓan masa littafi, ya zaɓan masa al'umma, ya zaɓan masa gari, ya zaɓan masa mata, ya zaɓan masa abokai, ya zaɓan masa zamani, komai ya zaɓa masa. To kaga wannan ya tabbata falala ce, duk abin da Allah subhanahu wataala ya zaɓa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a babin tasmiya suna, kamar yadda malaman musulunci suka tabbatar cewa kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai masu suna Muhammadu. Suna Muhammadu yana da falala ƙwarai da gaske, amma ka kasance kai aka fara gayawa farkon takar a cikin sunan, wannan ba shine falalar ba. Domin idan muka ce kasantuwar an fara gaya wa mutum suna shine falala, to wannan zai nuna annabi Yahaya kenan ya fi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ba haka ba ne. Domin shi annabi Yahaya sunansa shi ya fara buɗe shi a leda, kafin sa babu mai shi. Ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Amma tare da Yahaya shine Yahayan farko a duniya, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuma ba shine Muhammadin farko a duniya ba, amma duk da haka ya fi Yahaya falala, ya fi shi daraja, ba ma da haɗi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya tabbata a hadisi wanda Imam Malik ya kawo a Muwatta da sauran malaman hadisi, hadisin Jabir, manzo Allah ya ce li khamsatu asma, ina da sunaye guda biyar, daga ciki akwai Muhammad, Ahmad, Mahi, Hashiru, Akibu. Yace ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana al-Mahi alladhi yamhu Allahu bihi al-kufra wa ana al-Hashiru alladhi yuhsharu an-nasu ala aqibihi wa ana al-Aqibu alladhi la nabiyya ba'dahu. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kalmar risala da Allah ya ce rasulullahi shine kololuwar darajar da Allah zai ba wa mutum a duniya, ya mai da shi manzo. Shi yasa ba cikin kowace halitta ba ne Allah yake da manzo. Abinda Qur'ani ya nassanta, cikin jinsi biyu ne kadai na halittu ake samun manzo, mala'iku da ‘yan adam. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓar manzo daga mala'iku ne da kuma mutane. Babu mala'iku a cikin, babu manzanni a cikin aljanu, babu manzanni a cikin tsuntsaye, babu manzanni a cikin dabbobi, kaɗai a cikin mala'iku ne da cikin bil'adama. Shi yasa kuma waɗannan jinsin guda biyu na halitta su kaɗai ne Allah ya yi amfani da kalmar karramawa a gare su. Ɗan adam Allah ya ce wa laqad karramna bani adam. Da haka ɗan adam akramaka Allahu ne. Mala'iku Allah ya ce bal ibadun mukramun, bayi ne ababen karramawa.
Amma aljanu ba su samu wannan darajar ba. A aƙida ta musulunci, in kai ba manzo ba ne, ba matsayin da zaka taka ka kai manzo, ballantana ka wuce shi. Inda a ce akwai wannan matsayin, to da Ƙur'ani ya raɗa wa manzon Allah wannan matsayin. Waɗanda ba Ahlus sunna ba, duk da suna tutiyar su Muhammadawa ne, amma suna jin cewa akwai matsayin da ya fi na annabawa, ya fi na manzanni, kuma masu wannan matsayin su ba annabawan ba ne kuma ba manzannin ba ne, kamar matsayin waliyai, ƙudubai, arifai, nujubai, autadai da ire-iren waɗannan sunayen da zaka ji suna faɗa. Ɗaya daga cikinsu yana cewa maqamun nubuwati fi barzakhin huwaiqar rasuli wa dunal wali. An rikita lissafin kwata-kwata, ba yadda ka san shi ba. Wai maqamun nubuwati, matsayin annabta, fi barzakhin, in an je a barzahu, huwaiqar rasuli, ya ɗan ɗara na manzo kaɗan, wa dunal wali, kuma bai kai na wali ba. Kaga kenan wali ya fi manzo, ya fi annabi a wannan lissafin. To kaga wannan ya saba wa Qur'ani. Idan za mu yi wa kanmu adalci, sai mu dawo abin da Qur'ani ya faɗa. Qur'ani ya tabbatar wa da manzon Allah manzanci, wanda wannan shine ƙololuwar daraja, ƙololuwar matsayi da Allah yake ba wa ɗan adam, ya mai da kai manzo. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Ubangiji madaukakin sarki ce wa laqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'din, mun ɗaukaka darajar wasu manzannin akan wasu, amma dai ƙololuwar darajar matsayi shine ka zamo manzo. Shi yasa a cikin manzanni akwai guda biyar fitattu wanda ake kiransu da ulul azmi minar rusuli. Ko a cikin manzannin sun ɗari kowa, sun fi kowa. Manzo Allah kuma duk shine shugaban su, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan a taƙaice shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da matsayin da Allah subhanahu wata'ala ya dora shi akai, mafi girman matsayi, mafi girman daraja na manzanci. To sai Allah ya ce wallazina ma'ahu, Muhammadawan kenan. Su kuma waɗanda suke tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yaya suke? Cewa suna tare da shi yana da fassara ɗayan biyu: ko dai suna tare da shi da imani da kuma zatin jiki, kamar sahabban da suka rayu tare da shi, yayi musulman suka yi masa mamu, ya jagorance su a yaƙi suka raka shi, aka yi masa wahayi ya karantar da su suka saurare shi. To kaga waɗannan sun kasance tare da shi tarayya ta imani da kuma tarayya ta rayuwa jiki da jiki. Waɗannan su suka fi kowa falala da daraja a cikin mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne wanda suka yi zamani da shi, suka gan shi, suka yi imani da shi, suka taimake shi, suka goyi da bayansa, suka karɓi saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko musu. A wannan aya ta cikin Suratul Fath, Allah bai faɗi imani ba a farko wajen sifanta sahabbai, tare da cewa imanin shine na farko. Amma idan muka lalubi waɗansu ayoyin a Ƙur'ani, za mu ga cewa sun ambaci haka. Kamar a cikin Suratul A'raf, Allah yana magana akan sahabbai. Farkon abin da ya fara sifanta su da shi shine imani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce waktub lana fi hadhihi ad-dunya hasanatan wa fil akhirah inna hudna ilayk. Qala adhabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulla shay fasa'aktubuha lil ladhina yattaquna wa yu'tuna az-zakata wal ladhina hum bi ayatina yu'minun. Sai ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Sai ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. To mu ɗauka daga kan fallazina amanu bi, waɗanda suka yi imani da shi, domin imanin shine farkon abin da ya ƙulla alaƙarsa da su. Ba wata igiya da za ta ƙulla ka da Allah ko ta ƙulla ka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sama da igiyar mai imani. Igiyar imani. Idan kai imani da Allah subhanahu wa ta'ala, to alaƙa ta ƙullu tsakaninka da Allah, kuma ba wanda ya fi ka kusanci da Allah sai wanda ya ɗare ka wannan imanin. Idan kai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alaƙa ta ƙulli tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wanda ya fi ka kusanci da annabi sai wanda ya fi ka me imani. Shi yasa za mu ga a musulunci dangantakar jini ba ita ce take haɗa mutum da annabi ba, a'a, dangantakar me imani. Domin akwai mutanen da sun fito tsatso ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da ba su yi imani da shi ba, ba a alakanta su da shi. Akwai mutanen da annabawa ne ma suka haife su, kamar Kan'ana ɗan annabi Nuhu. Tabbas Nuhu ne ya haife shi, ɗansa ne na tsatsansa, amma Allah ya kore masa ya ce innahu laysa min ahlika, baya cikin iyalinka, ba naka ba ne. Ba wai dan ba kai ka haife shi ba, a'a, innahu amalun ghairu salih, aikinsa ba na ƙwarai ba ne ba. To shi yasa duk inda Allah subhanahu wataala zai yi magana ta alaƙa tsakaninsa da bayi ko alaƙar bayi tsakaninsu da annabawa, yakan gabatar da sharaɗin imani. Shi yasa a suratul Hujurat da Allah zai ja hankalin sahabbai da dukkanin sauran mutane, sai Allah ya ce wa alamu anna fikum Rasulallah. Ku sahabbai ku sani darajar ku ta daban ce, domin akwai manzon Allah a cikin ku. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum. Inda a ce annabi zai biye muku cikin mafi yawan al'amura, za ku shiga wahala. Wani abin za ku yunƙura ku so a yi, annabi ya ƙi yadda a yi dan tausayi a gare ku. Sai ce walakin, sai dai ku sani, walakin Allah habbaba ilaikumul iman, Allah ya soyar da imani a cikin zukatanku. Ma'ana abu na farko na daraja da martaba da kuka samu wanda ya baku dukkan wani matsayi shine imaninku. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, ba yadda za a yi mutum ya yi tutiyar shi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne alhalin me ba da imani. Imanin nan irin wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi a ƙur'anance da kuma a sunnance. Da haka mutum ko annabi ne ya haife shi, in dai bai yi imani ba, to shi ba na annabi ba ne. Ballantana kai can a nesa ka rinka tutiyar kai na annabi ne, amma kuma kun raba hannun riga tsakanin kai da shi ta fuskar me? Imani. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce da sahabbai fallazina amanu bihi, waɗanda suka yi imani da shi, shine matakin farko na kasantuwarsu tare da shi. Wanda imani yana da rukunai, yana da sharuɗa, yana da bayanai daki-daki da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi game da shi. Ya tabbata a hadisin Bukhari ya ce al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba, imani yana da rassa guda 71 da 60 da ‘yan kai. Sai ce a alaha qawlu la ilaha illallah, reshe mafi ɗaukaka a bishiyar imani shine faɗan la ilaha illallah. Wa adnaha, reshe na ƙasan ƙasa, imadatul adha ani tariq, shine kauda duk abin da zai cutar da wani daga kan hanya. Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya gama magana akan imani, wanda shine mafi girman alaƙa tsakanin mutum da annabi ko mutum da Allah ma gaba ɗaya, sai dawo kuma magana ta mu'amala tsakanin mutane i junansu. Shi Muhammadi na gaskiya za ka samu tsakaninsa da ɗan uwansa Muhammadi akwai taushin hali, akwai taushin ɗabi'a, akwai linul janib, akwai tausasawar magana, akwai girmamawa, akwai mutuntawa, akwai ƙauna, akwai soyayya, akwai fifita buƙatar juna. Shine Allah ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da annabin kuwa, ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Sifar su ta farko suna tsanantawa kafirai amma suna tausayin junansu. Wannan shine aljam'u bainan naqidaini, hada tsakanin abubuwa guda biyu kishiyoyi. Shi muminin ƙwarai, shi na annabi na ƙwarai na gaske, Ba za ka taɓa samunsa yana haɗa kai da kafiri ba akan maganar addini. Ba za ka taɓa samun yana da sassauci ba akan maganar addini. Akan maganar addini ba sani ba sabo. Wannan ita ce ɗabi'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ita ce ɗabi'ar duk waɗanda suke tare da shi. Domin duk da an ce wallazina ma'ahu, wanda suke tare da shi, ana nufin ɗabi'ar tasa ce, kuma duk wanda yake tare da shi, shi ma dole ya kasance da irin wannan ɗabi'a. Nana Aisha tana ba da labari game da halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen ba sani ba sabo akan sha'anin addini. Tace man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li nafsihi qattu, walakin idan tuhikat hurmatullah fa kana yantaqimu lillahi azza wa jalla. Manzo Allah in shi ka taba baya ɗaukar fansa, amma fa idan ka taba Allah to ba sani ba sabo. Akwai misalai da yawa wanda lokaci ba zai ba mu dama game da haka ba, amma mu ishara zuwa ga waɗansu abubuwa guda biyu masu muhimmanci. Abin da ya faru a ranar yaƙin Uhudu, bayan abin da ya faru ya faru, kafirai sun kawo kora, har an fasa wa Annabi kai, an cire masa haƙori na huɗu, an jefa shi a rami. Sai Abu Sufyan, lokacin bai musulunta ba, ya fito yana kirari a filin daga, yana cewa fikum Muhammad, har yanzu Muhammadu yana nan? Sai Annabi ya ce da sahabbai, kar ku kula shi, ku ƙyale shi, domin so yake ya ji an kashe Annabi Muhammad dan ya ji daɗi. A lokacin bai musulunta ba. Wa fikum Abubakar, Abubakar ma yana nan? Sai Annabi ya ce kar ku amsa, ku yi shiru. Wa fikum Umar, Umar ma yana nan? Annabi ya ce kar ku amsa, ku yi shiru. Sai ce yawmun bi Badar, yau an yi ɗaya da ɗaya, abinda kuka yi mana a Badar ma rama. Alharbu sijal, daman shi yaƙi haka yake, yau kai nasara, gobe ai nasara a kanka. Ya faɗi maganganu da yawa na ɓatanci, na kirari, na alfahari. Ya ce za ku tarar da matattu an musu kaca-kaca, ban sa ba kuma ban hana ba. To sai zai juya ya tafi, sai ya fara kirari irin na shirka, wanda shi wannan kirarin na shirka tsokanar Allah ce. Sai ce u'ulu Hubal, u'ulu Hubal, yau gunkin Hubal ya ɗaukaka, gunkin Hubal ya ɗaukaka. Manzo Allah yana cikin jini fa, an cire masa haƙori, kansa yana zubar jini, amma ya ce da sahabbai ala tujibuhu, ba za ku amsa masa ba wannan maganar da kuka ji ya faɗa? Sai suka ce ya ma'aikin Allah, to me za mu ce? Sai ce ku ce Allahu a'ala wa ajal, Allah shine mafi ɗaukaka kuma shine mafi buwaya. Sai ce lana Uzza wa la Uzza lakum, mu muna da Uzza, ku kuma ba ku da gunkin Uzza. Sai nan ma manzo Allah ya ce da sahabbai ba za ku amsa masa ba? Suka ce me za mu ce? Sai ce ku ce Allahu maulana wa la maula lakum, Allah shine majibincin lamarin mu, ku ba ku da majibincin lamari. Abinda wannan yake nunawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko yana cikin jini, in dai zai yi magana, to in ka taba addinin sa sai ka ji shi. Wannan sifa ta dukkanin wanda yake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan, baya ɗaga wa kafirai kafa, baya ɗaga wa mushrikai kafa, baya ɗaga wa yan bid'a kafa, domin ɗaga wa kafirai, mushrikai, yan bid'a kafa rusa addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ne. Wannan shine ma'anar ashidda'u alal kufar, cewa ba za a ɗaga wa kafirai kafa ba akan sha'anin addini, in dai sun faɗa a tanka, in sun yi arama. Hakan kuma baya hana idan maslaha ta taso ta ƙasa ko ta gari a haɗa a yi tare. Ba wanda ya kai manzon Allah kishin addini, ba wanda ya kai shi kishin tauhidi, ba wanda ya kai shi san ɗaukakar musulunci. Amma manzon Allah ya zauna da munafukai a Makka, ya zauna da Yahudawa a Makka, kuma an yi ayyuka na ciyar da gari gaba da tsare gari tare, wannan ba ma shakka a kansa. Amma dai akan sha'anin addini a'a. To amma duk wanda ba akan turba ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake ba, to shine wanda zaka ga zai rinka cewa a zo a yi haɗin kai na addini tsakaninsa da kafirai, wanda irin wannan tayin ba yadda ba a yi wa Annabi ba yake karɓa. Ubangiji ya ce waddu law tudhinu fayudhinun, sun yi ta so ka karkato su karkato a haɗa a tsakiya. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a, sun yi ta so Ka yi sassauci, ka saki wasu abubuwa na addininka wai da sunan zaman lafiya da haɗin kai, su ma su saki nasu. In ya so sai ku zo ku haɗu a tsakiya. Yanzu kai ka daina addini, su kuma daman kafirci suke yi, to shikenan yanzu kai ma ka zama kamar su. Ƙawancen addini manzo Allah bai taɓa karɓarsa ba. Abinda Allah ya ce, fa in kazzabuka fa qul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'mal wa ana bari'un mimma ta'malun. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما لكم دينكم ولي دين. Kuma wannan shine gaskiya, ba munafurci. Duk lokacin da wani ya ce bar addinin ka ka dawo, kuma ka bari, ba ka zama me kenan to kake yi? Daman ba addinin kake ba, son zuciya kake bautawa kenan. To shi yasa duk mutumin da yake tutiyar shi Muhammadi ne, kuma ya ce zai haɗa kai da kafiri, zai haɗa kai da kowace tsiya wai da sunan addini, to ƙarya yake, ba addini yake ba, kuma ba tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake ba. Annabi bai taɓa ɗaga ƙafa akan sha'anin addini ba. Duk wanda yake tare da shi baya wannan. To a nan sai mu wa kanmu hukunci tsakanin mu da wanda suke cewa su Muhammadawa, waye Muhammadi na gaskiya? Kuma wannan shine gaskiyar da za mu gaya dukkan wani mai addini. In kana ganin wannan tsauri ne, to mu akan haka muke. Wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya dora mu akai. Ubangiji ya ce da manzo Allah, wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. Kar ku karkata zuwa ga azzalimai, wuta sai ta shafe ku. Kuma ya ce da Annabi, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadghaw. Ka tsayu kamar yadda aka umarce ka da duk wanda ya imani tare da kai, kada ku ƙetare iyakar Allah. Da haka babu ƙawancen addini ga duk wanda yake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗi ruhama bainahum, duk da na fara magana akan ruhama bainahum. Ruhama bainahum abin da take nunawa shine lallai duk wanda yake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka same shi yana da taushin hali ga ƴan uwansa musulmai, taushin hali ga ƴan uwansa Ahlus sunna waɗanda suke kan aƙidar littafin Allah da sunnar Manzon Allah bisa ga tafarkin magabata. Da wannan nake jan hankalin da yawa daga cikin matasanmu masu da'awa. Sahabbai sun yi saɓani, amma babu cin mutunci a tsakanin junansu. Dan ni Ahlus sunna ne, kai Ahlus sunna ne, ni dan izala ne, kai dan izala ne, ni basalafi ne, kai basalafi ne, wannan baya nuna ba za mu saba ba. Za mu saba, amma hakan baya ba mu lamunin wai dan cewa muna kira zuwa gaskiya mu rinka keta alfarmar junanmu. A'a, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce musu suna da tausasawa i junansu. Cewa suna da tausasawa baya nufin ba sa yi wa junansu gyara, amma cikin gyaran akwai mutuntawa, akwai darajtawa, akwai martabawa, akwai taushin lafazi. Kuma duk abin da za ka iya gyara shi tsakanin kai da ɗan uwanka, baka buƙatar sai ka fito ka yayata wa duniya. Faɗa duniya kake so ta ji ko ɗan uwanka kake so ya fahimci kuskurensa ya gyara? Su sahabbai suna nasiha amma ba sa cin mutunci. Da haka dole ne mu gyara irin wannan tsari, dole ne mu gyara irin wannan salo, musamman ga dukkan wanda ya girme mu a cikin addini da dukkan wanda ya gabace mu a cikin harkar da'awa, dole ne mu mutunta shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laysa minna man la yuwaqqiru kabirana wala yarhamu sagirana. Baya tare da mu duk wanda baya girmama manyan cikin mu. Kaga baya girmama, sai ce manyan cikin mu, kabirana. Sannan shi kuma babban baya tausayawa na ƙasan mu. Idan ƙarami ya zo yana raina babba, to ya ja daga, ya fita daga sahu. Idan shi kuma babba ya zama baya tausayin na ƙasa, to shi ma ya ja daga, ya fita daga sahu. Da haka mu dawo mu ɗauki tafarki miƙaƙƙe, tafarkin littafin Allah da sunnar manzo Allah, wanda babu tafarkin da ya kai shi girmama na gaba, babu tafarkin da ya kai yin nasiha kamar sa. Domin manzo Allah ya dunkule mana ma ya ce addinin nan nasiha ne. Kuma Allah subhanahu wata'ala a wata ayar cikin Suratul Ma'ida sai da yi warning, ya ja kunne akan cewa in ba mu kasance akan wannan tsarin ba, to Allah zai iya canja mu da wasu al'ummar. Wanda Allah yana magana ne ma asali da sahabbai, in ba su ɗau wannan layin ba, to Allah zai canja su ya kawo wasu. Ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum Wa yuhibbunahu, sai ce azillatin alal mu'minin a'izzatin alal kafirin. Kalmar azillatin alal mu'minin a'izzatin alal kafirin ita ce dai ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Da haka tana da matuƙar muhimmanci, duk wanda zai ce yana tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to dole ne ya sifantu da waɗannan sifofi guda biyu: taushin hali ga 'yan uwansa musulmai wanda suke kan tafarki na sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, da kuma kaushin hali ga kafirai da munafikai. Jahidil kuffara wal munafiqina wa ghaluz alaihim wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Da haka da wannan muke kiran dukkanin wani wanda yake so ya gaskata cewa shi Muhammadi ne na gaske, to ba ni na faɗa ba, ba ƙungiyar Izala ta faɗa ba, ba Ahlus sunna ne suka ƙirƙira suka faɗa ba, Ƙur'ani ne ya faɗa. Sifar duk wanda zai kasance tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ashiddau alal kufari ruhama bainahum. Ubangiji madaukakin sarki ya ce tarahum, kuma zaka ga su waɗanda suke tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ruk'an sujjada, suna ruku'u suna sujjada, ma'ana suna mai sallah. Wannan wata formula ce Qur'ani yake bayarwa. Duk wani abu wanda rukuni ne a sallah, to Qur'ani yakan kira sallah da shi. Kamar tsayuwa rukuni ce a sallah, sai Allah ya ce qum, tsaya, ko muqimi na masu tsayuwa, abin nufi masu tsayi da sallah. Qumil laila illa qalila daidai ke da sallin laila, kai sallah cikin dare. Ba ma sai aka yi ta'abiri da qiyam a madadin as-sala, li'anna al-qiyama rukunun min arkanis sala. To haka nan karatun Alqur'ani rukuni ne a sallah, to sai Allah yakan kira sallah da karatun Qur'ani. Wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce duk abin da yake rukuni ne a sallah, to ana iya kiran sallar da sunansa. Ka ce mutum mai sujjada, kana nufin mai sallah; mai ruku'u, kana nufin mai sallah; mai tsayuwa, kana nufin mai sallah; mai karatun Qur'ani, kana nufin mai sallah, domin duk waɗannan rukunai ne a cikin sallah. To da haka sai Allah ya ce ruk'an sujjadan, zaka ga suna ruku'u suna sujjada, ma'ana suna kula da waɗannan rukunnan wajen kyautata su. To shine malamai suka ce wannan yana nuna ba yadda za a yi ka kasance tare da Annabi Muhammad kuma kana wasa da sallah. Yau ina masu cewa su ne Muhammadawa? A cikinsu ake samun masu yafa sallah. Manzo Allah har ya bar duniya abin da yake cewa as-salata salata wa ma malakat aymanukum. Yana cewa al-ahdu allazi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafar. Bainar rajuli wa bainash shirki wal kufr tarku as-sala. Duk waɗannan maganganun akan sallah manzo Allah ya ta faɗa su. Qur'ani kuma ya gaya mana فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Da haka ba yadda za a yi ka kasance tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama amma kuma ba ka sallah. Amma mun ji a ƙasar nan a fili, na san da yawan ku kun gani in kuna bin social media, wani shehi daga garinmu a Kano ya fito ya ce akwai wani matsayi da ake hawa, idan an hau sai an yi kwana 40 ba a sallah. Ya ce kuma littafin akwai a gidansu a kayan gadon babansu. Ba mu muka faɗa ba, shi ya faɗa. Ya ce daga gidansu sai gidan wani shehi ya faɗa, ce duk littafin yana nan. Sunan littafin Al'abadalatu, kuma yana nan a intanet, ko yanzu ka buga za ka gan shi, Al'abadalatu. Akwai matsayin da ake kaiwa kwana 40 a daina sallah. To duk mutumin da yake wannan, wallahi baya tare da manzon Allah. Domin Allah ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjada. To sannan malamai suka ce me yasa Allah ya yabi sahabbai da wanda yake tare da Annabi Muhammadu da cewa suna sallah? Dan a nuna maka mahimmancin sallah cikin kaiwa ga gaci a duk abin da ka sa a gaba. Ba a nasara ba a sallah. In dai mutum yana so ya nasara, sai yayi ne, sai ya kula da sallah, kama daga farilla zuwa nafila. Wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. To ba wannan ne duk yafi burgewa ba a sifar da Allah ya ba wanda suke tare da manzon Allah, sai ya ce yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan. Domin ita sallah munafiki yana iya yi. Kai wani lokaci ma kafiri in ya ga uwar bari yana iya sallah. Ana ba mu labari an ce a lokacin da aka yi yaƙin Biyafara, da Inyamurai suka juta suka juta, an yi ta samun waɗansu a masallaci sun zo gudun mutuwa. Aka ce wai an samu wani Inyamuri ya kirko babbar riga, ya saka hula, ya ɗauko carbi, ya shigo masallaci ba lokacin sallah ba.
Da aka zo aka ce, "Okonkwo, me ya kawo ka?" Yace, "Muna jiran direban sallah." Wai liman shine direban sallah. To da haka ba sallar da Allah ya faɗa ɗin ita ce tafi ba, tare da tana da fifiko, amma a cikin yaban malamai suka ce sifar da tafi da Allah ya ce yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan, suna sallar kuma dan Allah suke yin ta. Ikhlasi ya fi komai wahala. Aiki na zahiri yana da sauƙin yi, amma aikin zuci ya fi komai wahala. Shi yasa Hassan al-Basri ya ce cikin dukkanin wata nukuda da Allah ya yi magana akan sahabbai a Qur'ani, abin da ya fi komai bankaye shaida da yake bayarwa akan ikhlasinsu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, sai ya ce yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Da ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati, sai ya ce fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata 'alaihim wa asabahum fathan qariba. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce su wanda suke tare da annabi, bayan suna kula da ayyuka na zahiri, kuma suna matuƙar ba da kula ga gyaran zuciya, yin abu dan Allah, neman yardar Allah, ba neman yardar mutane ba. Da haka Allah ya ce yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Da kaga fuskar su zaka ga annurin sallah. Malamai suka ce asaru sujud ba shine wannan taban da ake na sallah ba, wannan ba shi ba ne ba. A'a, shi mutum idan yana sallah, sallah tana ba da wani hasken imani a zuciyarka, ko da fatar ka baka ce sai an ga annuri na imani. Amma ka je kai ta goga goshinka da ƙasa har ya tabo, wannan khawarijawa sun yi ta yi, an yi ta gane su da wannan. Ba laifi ba ne in Allah ya kaddara maka kana da shi, amma ba shi Allah yake nufi da simahum fi wujuhihim min asari sujud ba. Ya ƴan uwa masu albarka, cewa ni Muhammadi ne ko mu Muhammadawa ne ba faɗar baki bace, aiki ne. Ba faɗar baki bace, aiki ne. Wadda awi ma lam takun bayyinatun fa abna'uha adiyahu. Duk da awar da zaka yi in babu hujja, to maganar banza kake yi. Allah ba zai kalli da'awarka ba, abin da zai kalla shine haƙiƙanin aikinka. Inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, walakin innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Wa qul i'malu fa sayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu, har zuwa ƙarshe. Shi yasa abin da yafi komai daɗi wanda zan cike mana da shi, duk da'awar da mutum ya mutu yana yi a duniya, in ya je lahira ba da ita Allah zai kira shi ba. Yau ka rayu kana ta cewa ni ɗan izala ne, ni Ahlus sunna ne, ni basalafe ne. A ranar lahira Allah ba zai kira ka da ɗan izala, basalafe, Ahlus sunna ba, da wannan suna Allah zai kira ka ba. Abinda Allah zai kira ka kai bawa, sai a baje aikinka a gwada aikinka, shi zai maka aji. Ka cika duniya kana mu ne Muhammadawa, a ranar lahira Allah ba zai kira ka da wannan sunan ba. Aiki ne za a duba, a tace, a gwada. Idan aikinka ya nuna kai Muhammadan ne na gaske, shikenan. Inda awa ka mutu kana ta yi ba kai aiki ba, to ka yi asara. Allah madaukakin sarki ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Ya ƴan uwa masu albarka, babu abin da ya fi komai daɗi a duniya bayan baiwar imani irin ka kasance mai biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda malamai suka ce wannan biyayyar ita ce raba gaddama tsakanin masoyin gaske da mai da'awar soyayya. Ka wuni ka kwana kana cewa ni masoyin annabi ne, in dai aikin ka bai nuna haka ba, to ƙarya kake yi. Alqadi Iyad yana faɗa a cikin Ashafa, wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnati. Alamar da take nuna da gaske ni masoyin annabi ne, ni mabiyin annabi ne, ni ba muhammade ne, to shine a ga ina bin sunnarsa cikin ayyuka, cikin mu'amala, cikin ibada, cikin komai. To da wannan ne ba a babin alfahari ba, ba mu isa mu alfahari ba, a babin at-tahaddus bi ni'matillah shukran la fakhran, muke cewa Ahlus sunna sun fi kowa kamanta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin su ne komai nasu ƙoƙari suke su yi irin na annabi, bisa ga ka'idar tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu.
Da haka zaka ga in sallah ce, kullum abin da muke cewa sifatu salatin nabi. In salati ne, ga wanda aka ji daga bakin annabi. In sa kaya ne, ga yadda annabi ya ce a sa tufafi. In kamanni ne na zahiri, manzon Allah akan faɗa mai cikakken gemu. To Ahlus sunna su suka fi ƙoƙarin kamanta irin waɗannan sifofi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka raya mu da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kashe mu da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tashe mu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Anas yake cewa, ko Jabir in ban manta ba, ɗaya daga cikin sahabban nan, ya ce lokacin da annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da masoyi, ita kuma biyayya ita ce soyayya, ya ce ba mu yi farin ciki da wani abu ba sama da wannan kalmar da muka ji manzon Allah ya faɗa. Da haka Anas yake cewa ina son annabi, ina fatan in kasance tare da shi. Ina son Abubakar, ina fatan in kasance tare da shi. Ina son Umar, ina fatan in kasance tare da su. Allah ka sa mu kasance tare da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka.
الحمد لله، أحسن الله إليكم وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وكتب الله أجركم. Allah maɗaukaki sarki ya saka wa malam da alkhairi, Allah kuma ya amfana da mu da abin da muka ji. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Imam Malik yake cewa as-sunnatu safinatu Nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariq. Sunna ita ce jirgin ruwan Annabi Nuhu, duk wanda ya shige shi ya tsira, wadda ko aka bar shi a baya ya sha ruwa. Allah ya kiyashe mu. Mu'tamir ibn Sulaiman yake cewa wata rana ya shigo kan mahaifinsa, fara'ani mu'tamma, sai ya gani ina cikin bakin ciki da zulumi. Yace ma bik? Qala mata li sadiqun. Yace wani dan uwa ne, abokina ya rasu. Yace awalam yakun ala sunna, shin bai kasance ahlus sunna ba ne? Yace ƙwarai ahlus sunna ne. Yace la takhaf alaihi, kar ka ji masa tsoro, matuƙar ya mutu akan sunna. Imam Zuhri yake cewa adrakna man adrakna min al-ulama kanu yaqulun al-ismatu fi ittiba'i sunna. Mana kasancewa mutum ya samu kariya a kullum shine ka kasance kana kan sunna ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukaki sarki ya datar da mu, ya dora mu bisa daidai. Malam ya yi magana bisa ladabi a lokacin da aka samu saɓani tsakanin 'yan uwa ɗaliban ilimi. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ba da ƙofa ta yadda wato hatta Kirista ya zo yana ƙoƙarin ya yi alƙalanci tsakanin Izala da wanda ba Izala ba. Kirista wai saboda ga abin da irin saɓani da irin na malamai na social media ko ɗaliban ilimi, wadda a gaskiya yana da muhimmanci ƙwarai a kula da wannan. Ina ji Yunus Sadafi suka samu saɓani da Imam Shafi'i, yake cewa ikhtalaftu ma'a Shafi'i yawman fi mas'ala falam nattafiq, فأتاني الشافعي فقال يونس الصدفي ما رأيت أعقل من الشافعي، وكنت mai hankali irin Imam Shafi'i ba. اختلفت يوما معه في مسألة فأتاني فقال يا أبا موسى ألا يحسن أن نكون إخوة وإن لم نتفق في مسألة؟ ألا يحسن أن نكون إخوة؟ Ina laifin 'yan uwantakanmu ya wanzu ya ci gaba, ko da ko ba mu samu dacewa ya zama ra'ayin mu ɗaya akan matsalar ba, amma 'yan uwantakan mu ya ci gaba mana. Saboda haka dan mun samu saɓani a matsala bai hana 'yan uwantaka ta ci gaba. Allah madaukakin sarki ya dora mu bisa daidai. Laysa al-imanu bi tamanni wala bi tahalli, walakin ma waqara fi al-qalb wa saddaqahu al-amal.
Imani ba a riga yake ba ko a sutura, a imani me a zuciyarka kuma me gaɓoɓinka suke aikatawa, wannan shine imani. Allah maɗaukaki sarki ya ɗora mu bisa daidai. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah maɗaukaki sarki ya saka maka da alkhairi, ya sanya a mizani, ya sa kuma sanadin tsiran mu gaban Allah maɗaukaki sarki. Akwai dan uwa da ya rubuto tambaya, amma dai ina ga babban abin da yake buƙata dai shine malam a taya shi da addu'a, Allah ya sa abin da ya sa a gaban nan ya samu nasara. Ya ce ya nemi aure ya kuma sami jarrabawa ƙwarai da gaske. A sa shi a cikin addu'a, Allah maɗaukaki sarki ya sa ya yi nasara a wurin aure. Bai sa lambar waya ba, da ka bar lambar waya wataƙila sai mu bayar mu ce wataƙila ko wadda zai taimaka maka. To amma dai za mu taya ka da addu'a. To advisor ya ce akwai su da yawa. To Allah maɗaukaki sarki ya biya mana bukatunmu na alkhairi baki ɗaya. Ban sani ba malam. Yawa ga Dr. Malami. Da. To, Dr. Malami ya ce kasancewa ita ai umarni aka bayan kamar ta isa. A kasancewar yau ne a ƙarshen muhadarori da malam zai gabatar, a Sheikh Abubakar Mukhtar, a kasancewarsa wanda yake wa malam jagora, kuma da kuma Sheikh Alhaji Abubakar Sahaba Magaji, kasancewarsa shugabanmu a wannan jiha, za su gabatar da kalmomi na godiya ga shi baƙonmu, malaminmu, da kuma yi masa fatan alkhairi. Allah maɗaukaki sarki ya maishe shi gida lafiya. Da wannan zan gayyaci Sheikh Abubakar Mukhtar, shi kuma Sheikh Alhaji Abubakar Sahabu Magaji zai rufe mana da godiya ta ƙarshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine majalisi na huɗu wanda ɗan uwa Sheikh Lawan Abubakar Shu'aibu Triumph ya gabatar a masallacin Dobeli, masallacin aka Islamic Center, da wa'azi da aka yi wa mata ɗazun, da kuma masallaci a nan Modibo, masallacin Modibo Lamido. Mun yi farin ciki ƙwarai da gaske da wannan ziyara da malam ya kawo mana, kuma da wa'innan jerin laccoci wanda idan mun lura dukkaninsu ya duba me yake faruwa ne, me yake faruwa a duniyar mu ta musuluncin Najeriya, ya yi magana a kai. Tun daga laccarsa ta farko, ta biyu, har yau zuwa ta uku. Wanda wannan abu yana da muhimmanci, domin duk yadda kai kake ganin in wani abu ya taso na shubha, ko wani abu da zai kawo raunin imani, ko wani ya kauce hanya, kai ka kuɓuta, ko wasu jama'a sun kuɓuta, to akwai wanda ba shi wani ba zai gane ba, dole sai an nusantar da shi. Duk laccocin da suka gabata na yi taliki, yau ma kuma zan ɗan yi taliki a kan wannan. Wato in ka lura su shi Sheikh Lawan Abubakar Shu'aibu Triumph, wato kamar raddi yake yi wa ɗan bid'a, amma in ka lura da salon san kuma karantarwa, darasi ne yake bayarwa. Amma da su ne za su yi wa wani daga cikin Ahlus sunna raddi, to da ba haka za su yi ba.
Za ka ga alfahari ne da kuma zage-zage, su kambama kansu, su zagi kuma wanda suke son su yi wa raddi. Wannan kuma duk ya saba koyarwa ta addini. Farko, ka tsarkake kanka cewa kai wane ne. Kamar yadda topic ɗin lecture nan, Muhammadawa, kun san su waye suke alfahari cewa su Muhammadawa ne? Su waye suke alfahari cewa su masoya manzon Allah ne? Sauran Ahlus sunna kuma duka makiya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To wannan kamar yadda Larabawa suke cewa da ramani bida'iha wasallam kari mai, wato maciji sai jefe ka da ciwonsa, sai salule, sai barka da wannan saɓan nasa. Wato yara ahadukum alqadha fi aini akhihi wa yansa juz'a min aini. Za ka ce ai kai idon ka akwai kuma za ka kuma ka manta akwai kuma za a ido. Wanda ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi imani da manzo Allah sallama, kuma yake addinin sa yanda manzo Allah sallama ya koyar, babu yanda za a iya zama maki manzo Allah. Mutumin da ya ke ɗaukan addinin sa a wani abu daban, yake girmama wani sama da manzon Allah sallama, kuma a ce shi ne yake cewa wai shi ne yake son manzon Allah sallama, wanda baya so. To wannan bid'a ta yi kama da bid'ar Yahudawa. Domin Yahudawa su ne suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Suka ce su ne ‘ya'yan Allah, su ne kuma masoya Allah. Allah ta'ala ya ƙaryata su, ya ce to me yasa zai azabtar da su in su ‘ya'yan su masoya? Sannan wa qalu lan yadkhula al-jannata illa man kana hudan aw nasara. Suka ce, Nasara suka ce ba mai shiga aljanna sai Nasara. Yahudu suka ce ba mai shiga aljanna sai Yahudu. Allah ta'ala musu radda ya ce tilka amaniyu kul hatu burhanakum kuntum sadiqin. Haka suke buri. Yanzu Dr. Bashir ce mana ya kawo mana magana Al-Hasan al-Basri: laysa al-ilmu bit-tamanni wala bit-tahalli, walakin bi shay'in waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Ilimi ba buri ba ne, ai imani ba buri ba ne, ba kuma ka fito kana ado da shi kana nuna kai mai imani ba ne shine zai nuna kana imani, kana da imani. A wani abu ne yake tabbata a zuciyarka, aikinka sai ya gaskanta shi. In ka bi Allah, ka bi manzo Allah sassama, to lalle kai mumini ne. In aka duba aka ga ba haka ba, to kawai kana faɗa da baki ne, amma ba haka ba ne. Wa kullun yadda'i waslan bi Laila wa Laila la tuqiru lahu bi dhalik. Allah ya ce wannan shi ne, amma ku kawo hujjojinku inda gaske kuke. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. To sai malamai suka kafa ka'ida ta raddi wa Yahudu da Nasara, ka'idodi. Daga cikin manya-manyan ka'idodin akwai kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku kawo dalilan ku inda gaske kuke, kun ce ku ne kaza, ku ne kaza. To wannan ka'idan duk wani mara gaskiya in kai amfani da ita za ta daga masa hankali. Duk wanda ya gina addininsa akan ra'ayi da son zuciya da alfahari kawai, in ka ce kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku bani hujjojin ku inda gaske kuke yi, to ka nemi faɗa da shi. Amma duk wanda dama akan hujjan yake, akan dalilin yake, dama bai ɗauki komai na addini ba sai daga Alƙur'ani da sunna, to shi Allah Allah yake ma ka ce masa kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, sai ya kawo maka dalili, ya zo maka ayoyin Alƙur'ani da hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba tare da alfahari ba, domin addini na Allah ne, kuma sako yake isarwa, abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sannan Ubangiji ta ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar ku tsarkake kawunan ku ku ce ku na Allah ne. Allah shine ya san waye mai tsoron sa. Ba wanda ya san mai tsoron Allah sai Allah. Domin manzo Allah sallallahu alaihi ya ce attaqwa ha huna, attaqwa ha huna. Yushiru ila sadrihi thalatha marrat. Yana nuna kirjinsa yana sau uku, yana cewa tsoron Allah a zuciya yake, tsoron Allah a zuciya yake. To da haka in ka zo kana cewa kai mai tsoron Allah ne, mai kai? To a kake gayawa? Idan kana jin tsoron Allah don Allah, Allah ya san abin da ke cikin zuciyarka. Allah subhanahu wataala alimun ne bi zati sudur. In ko mutane kake gayawa, to ai ba su ne masu maka sakayya ba, su da su saka maka. Shi yasa malamai Ahlus sunna suka ce bara ka zo kana cewa ni mumini ba ne, don kai ka tsarkake kanka. Allah ya ce kar ka tsarkake, sai dai kai alfahari ka ce ni musulmi ne. Wannan kam haka ne, don dole ka bambanta da wanda yake kafiri, wanda ba musulmi ba. Ka ce ni musulmi ne, wannan kai alfahari da wannan, Kamar yadda abin nan Salman al-Farisi yake alfahari wa Larabawa idan sun ce shi ba Balarabe ba ne, shi ƙabila ce wadda take kaskancacciya, shi kuma saboda shi musulmi ne sai yake gaya wa Yahudu kafurai da sauran Larabawa, sai ce musu: "Abil islamu la abali siwahu idza iftakaru bi Qais aw Tamim." Sai ce ni babana shine musulunci, da shi nake alfahari, ba da wani musulunci, ba da wani uba in ba musulunci ba. Ku je ku yi ta alfahari da kabilun ku, Banu Taimi ko Banu Tamimi ko Banu Qais. So da haka musulunci da alfahari, amma ka kana cewa ai ni mumini ne, ai ni bawan Allah ne, to wannan kai ba haka ba. Shi yasa malamai Ahlus sunna ka ce ba za ka zo kana faɗan haka ba, don ka kake kanka ne, saboda Ubangiji ta'ala ya faɗi siffofin wato ainihin muminai a cikin suratul Anfal, ya ce: "Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim." So da wa'annan sifofi cewa mu'mini su ne wanda an ambaci Allah ka ta su suke tsori, suke shiga tashin hankali don ganin girman Allah da kwarjininsa. In a ce ka ji tsoron Allah ba ka ce Allah ko Allah ya ce. Su ne waɗanda ayoyin Allah yadda Allah yake so, su ne masu zakka, masu sadaka. Allah ya ce su ne na hakika wanda Allah ya tanada wa gafara da aljanna ranar kiyama da darajoji a cikin aljanna. To kai yanzu ka ce ai ni mu'mini ne, to gaskiya kamar ka ce ni aljanna ne, waye mutumin kirki, waye tsoron Allah. Hassan Basri wan nari wa ana bihi mu'min. In kana nufin imani da Allah da ranar lahira da aljanna da wuta da mala'iku da ya ce, to na imani da wannan. Amma idza kunta turidu qawluhu ta'ala innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah zuwa ƙarshe ayan, ya ce in wannan ayan kake nufi, wannan sifofi da Allah ya faɗa na ayan da na karanta mana ɗazun, ya ce fa wallahi la adri a ana mu'minun am la. Yace wallahi ban sani ba ni mu'mini ne ko ba mu'mini ba. Wannan ita ce ƙa'ida. Har ma ne suka yi saɓani, zaka iya cewa ma ana mu'minun insha Allah, ka ce insha Allah ni mu'mini. Wasu ka ce haka ma ba za ka faɗa ba, wasu ka ce za ka faɗa ma, to za ka iya cewa insha Allah ni dan aljanna ne. Kaga fata kake ka zama me, ka zama dan aljanna ko ka zama mumini. To wannan fa ita ce karantarwa ta Ahlus sunna. A wanda zai ce maka shi waliyi ne, ko shi mutumin kirki, ko shi ne masoyin manzon Allah, ko shi ne kaza, yana alfahari da wasu abubuwa wanda siffofi ne na bayin Allah na gari, to kai ka tabbata cewa magana ce ta baki kawai. Amma wanda yake da wa'annan siffofin bai zo yana maka alfahari da wannan ba. To zaka Ahlus sunna wanda ita ce ɗabi'an su, ita ga mutum yayi saɓani, wannan ya kauce wa wannan ƙa'ida ne da ɗabi'u na Ahlus sunna. Abu na biyu, akwai masu zagin, amma su ba sa zagi. Mai zagi ya je yayi ta yi, yayi ta yi, amma kai kuma sai in dai kai aka zaga, to ka kaddara kawai cewa ba da kai ake ba, kamar ba da kai ake ba. Saboda me? Idan ka kuskura ka ce za ka biye wannan zagin, za ka dinga ramawa, to kai ma za ka zo mai zagi, kuma karantarwa da kake na addini za ka daina. Allah ya ji kan Ashek Zarban Al-Ghamidi, ya taɓa mana nasiha a Madina, ya ce kar ku kuskura kuna rama zagin da yan bidi'a suke muku, ku riƙe masallatanku da karantarwanku. Ya ce saboda yan bidi'a in suka zage ka karama, to za su ƙara zagin ka don su shagaltar da kai daga karantarwar da kake na addini. Sannan ba su da tsoron Allah, su suna iya yin ƙarya su maka sharri, kai kuma ba za ka iya ba. To kaga ba za ka iya wannan ba. To saboda haka a ka'idan shine kamar yadda Imam Shafi yake cewa idza nataqa as-safihu fala tujib fa khairun min ijabatihi as-sukut. Sakattu 'ani as-safihi fa dhanna anni ayitu 'ani jawabi wa ma ayitu, fa in kallamtahu farajta anhu wa in khallaytahu qabada yamut. Saboda haka idan wawa yana magana yana zagi, to kar ka amsa masa, kai shiru, shirun yafi. Yace in ka amsa masa, to zai zama kamar me, kamar ka yaye masa damuwar da take damunsa ne, kuma ka bashi ƙofa a ci gaba da zagin ka.
Amma in kai shiru kuma, wannan shirun sai baƙin ciki ya kashe shi. So da haka karkace, a'a, to ai in kai shiru na gaza, za a ga a'a, a ga gazawanka. Ai Allah subhanahu wataala da kake don shi bai ga gazawanka ba. Yukhadibuni safihu bi kulli qubhin wa akrahu an akuna lahu mujiba. Yazidu safahatan wa azidu hilman ka'udin zadahu al-ihraqu diba. Yace wawa yana min wauta, yana zagi na, ni kuma ina shiru. Yana ƙara wauta, ni kuma ina ƙara. Kamar mutane a kora, ana kora shi daga yana yin gani sai ya gano darajar. Wallahi zagi ba abin da zai rage ka, sai dai ƙara maka me? Daraja. Yanzu zan muku tambaya da ta tashi ta shi Sheikh Lawan Abubakar Jira, kowa ya sani a nan. Wani irin zagi ne ba a masa ba? Wani irin tsinuwa ne ba a masa ba? Don Allah, ƙara masa daraja suka yi ko zubar masa da mutunci? Ai na ji ba za ka ba bara ku gayyato shi yau da ba. Ni na tabbata ba don wannan abin da ya faru ba, bara ku gayyato shi ba. Wani malami da ku sai ya kuma ana neman sa har wajen Najeriya ana neman sa. Kaga da yayi shiru da aka ƙara masa. Su sun yi zagi, shi bai zagi ba. Sun masa shi kuma ya da mai gaskiya. Duk inda aka je aka dawo, inda gaskiya ba ne ba ya da ba su. So da ka wannan abu sai ya masa daraja, sai ya ƙara masa ɗaukaka. Wani wanda bai san shi ba ma sai aka tallata shi. Wani ne wani bai san shi wallahi sai da ba ya faru. Shi ga da wani ne wani ba sauraron karatu. Shi ga ya sha aka yi shi na yi kuma ya zo ka'ida kuma da cewa kana son al'umma shiriya ne, su fahimci tsakani da Allah kake karantar da su. Ba kana son ka wanke kanka ba, ba kana son ka ɗaukaka kanka ko ka nuna kai mai wani abu ne. A Allah shine zai ɗaukaka kuma shi zai waje ka. Kada ya ce a koma karantar da al'umma kawai. Kada wa'annan mutanen su shagaltar da mu daga karantar da Alƙur'ani da sunna da littattafai shari'a. Mu ci gaba da karantarwa, mutane su fahimci addini. Su abin da suka iya zagi su yi ta yi da ashar ɗin da komai da sharrin su yi. Mu kuma mun iya karatu, mun iya fassara Alƙur'ani da hadisai manzo sama da maganganun malamai, mu ci gaba da karantar da al'umma. Kowa abin da ya iya shi abin faɗa baya baya zagi. To muna fata Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi a wannan gudunmawa da ya bayar na wa'annan laccoci. Mun ji daɗin su kuma ƙwarai da gaske. Sannan abu na biyu, muna godiya wa kuma su wannan ƙungiya matasa na masallacin Juma'a na Dobeli da suka wato gayyato wannan bawan Allah. Dama sun saba kuma, Allah ya saka musu da alkhairi. Da kuma manyan shugabanni da suka ba su goyon baya akan wannan, kamar shi shugaban Izala na jihar Bauchi, shugaban jama'atu na jihar Adamawa, afwan. Ba za ba a ce kwaco ni ba, sai ba ku ƙwace ni ba, ba ku ƙwace ni ba. Sai shugaban jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta jihar Adamawa, Alhaji Sahabo Magaji, Allah ya saka masa da alkhairi, da sakatare na ƙungiyar Alhaji Usman Ibrahim, da kuma Dr. Malami Garba, da shi Sheikh Ali Mamman Shu'aibu, da sauran 'yan uwa waɗanda suke na wannan kwamiti ɗin. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. Ga babban malamin mai kusa da ni, Sheikh Dr. Bashir Imam. A ni malami na ne. Lokacin da muka je jami'ar musulunci ta Madina, su suka tallafe mu, ba mu san komai ba, ba mu san inda za mu shiga ba ma. Da mun shigo da yan jakunkuna mu, mun dai sauka a jami'a ba mu san inda muka dosa ba. Sai suka zo suka ce mana, to ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi, ga ba zan taɓa manta da wannan. Sai suka nuna mana hanya, suka nuna mana inda za mu yi, da kuma mu dage da karatu, kar mu yi wasa, abin da muka yi a kawo abin da muka zo yi mu yi da shi. Sannan wata falala da yake da shi a wuri na zan gaya muku. Bayan na gama jami'ar musulunci ta Madina, na je ina karatu a Jordan. Sai na zo zan yi project ɗina na master, na rasa wani topic zan yi, shi na tambaya. Sai ce bari in baka topic. Na ba da wannan topic, an ce a'a, ba zai yiwu ba, an yi project a kansa. Na ba da wannan, an yi. Sai na zo na shawarce shi lokacin na zo umra, na same shi a birnin daga Jordan. Sai ce min ka yi topic akan al-masailul fiqhiyya allati buniyat ala al-ahadith ad-da'ifa fi al-madhhab al-maliki.
Mazhab abun nan, mas'alolin da aka gina su akan hadisai masu rauni a mazhabar Malikiya. Ina kaiwa sai aka ce an karɓa, da je na yi proposal. Da je na kuɗa ne kuma shine ainihin project ɗina na masters ɗina, yana nan yanzu haka. Saboda haka yana da wannan falalan a kaina. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Kuma duka sauran yan uwa da suka zo sauraro tun daga can farko zuwa yau, Allah ya ba shi lafiya, kuma Allah mai da shi lafiya, mai da lafiya. Mun gode, mun gode. Wa sallallahu alaihi karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddare mu da haɗuwa a wannan farfajiya mai albarka, masallacin Modibo Lamido, masallacin Ahlus Sunna cikin garin Yola. Alhamdulillah, muna gabatar da ainihin godiyanmu a madadin 'yan uwa gaba ɗaya, Ahlus Sunna, Salafawa, waɗanda suke cikin wannan jiha tamu mai albarka, jihar Adamawa, wanda suka ba da gudunmawa gagaruma domin tabbatar da zuwan Sheikh Abubakar Lawan Shu'aibu Triumph ya zo ya gabatar da wannan hadarori masu muhimmancin gaske guda huɗu wanda aka ƙirga. In an ga dama a ce biyar, don har huɗuba ya yi na Juma'a. Kuma kamar yadda malumanmu suka faɗa, duk gaba ɗaya su ne a maudu'ai mabambanta wanda suke da ainihin muhimmancin gaske a gare mu, domin ba inda ya maimaita karatun da ya yi a wancan wuri da zuwa nan. Kowanne ne yana karanta ne abu ne wanda yake daban, kuma duk muna matuƙar buƙatar mu ji irin karatun ɗin. Kuma alhamdulillahi, karatu ya gabata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya sanya albarka a cikin abun da muka ji, kuma ya ƙara ma ainihin malam imani da lafiya da ainihin ƙoƙarin fahimtar da al'umma addinin gaskiya, addinin Musulunci yadda ya dace. Alhamdulillahi, tsakani da Allah mun fa'idantu ainun cikin karatuttukan nan da aka gabatar. Muna roƙon Allah kuma ya ba mu ikon yin amfani da ainihin abin da muka ji. Wannan shine babban al'amari. Ni dai godiya ne na zo yi. Muna gode ma ainihin 'yan uwa da suka ba da nasu gudunmawa domin tabbatar da wannan karatun ya yi nasara. Musamman waɗanda suka initiating, suka gayyato malam, su ne matasan masallacin Dobeli, wanda yake wannan ba shine farko ba, kamar yadda kuka sani, duk lokacin da suka ga suna da halin yi, suna yin ƙoƙari su yi taxing kansu, su yi ƙoƙari su ga sun gayyato wani malami wanda zai zo ya gabatar mana da karatuttuka, ya kuma zaburar da mu. A ƙari akan ainihin malumanmu da abin da suke mana nan, irin su Dr. Bashir, su Dr. Malami, Sheikh Abubakar Muktar, Malam Harun Yawale, ga su dai da yawa suna nan suna ta ba da gudunmawansu, da su Malam Ali Mamman. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ƙara wa rayuwarsu albarka, ya ainihin ƙara ɗaukaka su. Mu kuma Allah ya ba mu iko mu dinga zuwa muna sauraren karatuttukan nan nasu saboda mu amfana. Domin sai da irin wannan ne rayuwa za ta yi kyau, sa saita mutane akan hanya ta gaskiya, kuma a samu a gabatar da addini ɗin kamar yadda Allah ke son a bauta masa. Muna ƙara godiya kuma da ainihin kwamitoci daban-daban da suka zauna suka tsara wannan karatuka ɗin kuma har aka samu wannan nasara. Ƙarshe dai zan ƙara ainihin zaburar da matasanmu.
Kamar yadda na ce, wa'annan matasa na masallacin Dobeli, wannan ba shine na ɗaya ko na biyu na uku ba da suke gayyato malami irin wannan. So ya kamata a ce cikin garin Yola ma an samu masu kama da su. Gaskiya wannan ƙalubale ne a gare mu. Ta wannan ne kurum za mu dinga samu zaburar da ainihin matasanmu gaba ɗaya su riƙa fahimtar addininsu. Domin an ce ido wa kare yana wanda nake gani kullum. Muna da maluma, su ma idan aka gaishe su a wasu jihohi, hakan na ake tarban su, a yi haba-haba a kansu. So kawo mana malaman da suke mana tafsiri daga lokaci zuwa lokaci, wannan tsari ne na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Sun lura cewa wannan ɗin shi ya fi ainihin ba da ma'ana mai abun nan sosai da kuma tada karshashin abubuwa ɗin gaba ɗaya, sai a ga ana jin daɗin karatuttuka ɗin. Ba wai an raina waɗanda muke da su a nan ba ne, amma idan kuka lura, a duk lokacin da aka yi shekara 3, 4 haka, akan canza malami, kuma an ɗauko shi da wani gari ya kawo shi wani gari. Kuma hakan yana da fa'ida domin yana ƙara ainihin danƙon zumunci, a samu ana cuɗanya da juna. Idan ka je garin su, kaga kaman ba za ka ma zama baƙo ba, domin ya zo wurinka, kuka ɗan mu'amala ta addini. In ka je garin su, shi ma yana ƙoƙarin haba-haba ya ga cewa ya karɓe ka, ya kyautata maka. So kai kuma duk inda ka gan shi malaminka ne, kana mutunta shi, kana daraja shi. To wannan ita ce fa'ida ɗin. Don haka yana da kyau a dinga exchanging maluma ɗin nan, ta yadda za a dinga zuwa ana karatuka masu irin wannan, masu ba da sha'awa sosai. Da fatan Allah ya ƙara mana taimako, ya ba da iko kuma a ci gaba da irin ba da wannan gudunmawa dai saboda a gudanar da wannan karatuttuka dai. Muna gode wa duk wanda ya ba da nashi gudunmawa, a aljihunsa ne, sanayyarsa na mutane ne, iliminsa ne, da duk wani ƙoƙari da ya bayar saboda ga cewa karatun nan ya karatu kuma ya tabbata. Allah ya saka mai da alkhairi. Muna gode wa ainihin malumanmu na cikin gida waɗanda suke ba mu shawara a kowane lokaci saboda ganin irin waɗannan karatuka sun kyautatu. Da fatan Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Mu kuma muna roƙon Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya da kuma ƙara fahimtar da mu addini. Muna yi wa ainihin Sheikh godiya, muna maka fata Allah ya mayar da kai gidanka lafiya, wanda yake wannan shine karatu na ƙarshe a cikin wannan zuwa da an kai ɗin. So gobe insha Allah malam zai kama hanya domin ya koma gida cikin iyalansa lafiya. Muna maka fatan alheri, Allah ya ƙara tsare ka, ya ɗaukaka ka, ya sanya albarka a cikin rayuwanka, ya rufa mana asiri baki ɗaya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك اللهم وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.
Sai ku yi saurin tattare kayan aikin ku saboda saura ba ɗaya, wataƙila wutan zai iya ɗaukewa kowane lokaci. To shi ke.